Sai ba ɓata lokaci ko?
Wannan haka yake.
Me za a kawo ma?
Kar da ta mutane baki munafuka. Gurin ki aka zo? Ki bar matar gida da ta isa ta yi ba ke ba.
Lafiya? Daga da ita da ni ai duk ɗaya ne.
Ba ɗaya kuke ba. Babu yadda za a yi ke da ita ku zama ɗaya. Kama da wani ba ta wani.
To ni Usman, me yake faruwa ne? Allah ya ba da haƙuri.
Yau na ba da haƙuri, me na haƙuri munafuka? Asirin ku yau ya tona a cikin gidan nan. Duk ƙulle-ƙulle da bunne-bunne da kuka yau ya wargaje.
Wannan matar mijinta amini na ne, amma ban taɓa tunanin zai ci amana ta ba sai wannan karan. Wai wannan mata ce da mijinta za su riƙa ƙulle-ƙullen ƙulla alaƙa tsakanin Kabir da kuma ƙanwanan tasu Samira? Ki da biki san ana wannan ba?
Kaga kuwa? Gwanda da aka yi yunwa halin kowa ya fito ko? Yau ɗin nan kun san cewa ba yadda za a yi maki da masoyi su zauna guri ɗaya. Dole ne ku tattare naku naku koma inda ku fito. Amma magana ta ƙare.
Tattara kayan ku bar gidana. Kuma ni na yi tunanin kai aminiya ne tsakani da Allah. Amma ban taɓa tunanin cewa kwaɗayin abin duniya zai sa kai mun wannan abin da kai mun ba. Na ciyar da matarka, na tufatar da ita, na shayar da ita, sannan na bata muhalli.
Ka iya sani da na tafi ban da arziki, amma yanzu na da arziki, alhamdulillah. Saboda haka kai mun lissafin abin da ka ci da su, ka tafasar da su, ka shayar da su, in biya ka, ina da kuɗi. Allah ya mun arzikin su.
Malam, ba a yi maka dan ka biya ba. Ba ka da abin da za ka biya. Abin da muke da buƙata yanzu, ka ɗau wannan yagwalgwal ɗin matar taka da wannan bita zaizai ɗin ƙanwar taka, ku koma inda kuka fito. Ma'ana ku bar.
Kai bare. Zainab, ki haƙuri domin ni ne sanadiyar wannan cin mutuncin da ya faru a gare ku.
A'a mai gida, kar ka ce haka. Shekaran mu nawa muna tare, baka taɓa ɗaukar mu ka kai mu wani guri ajiya ba. Yanzu ma kamawa ta yi, kuma duk abin da Allah ya ƙadarta wa bawa, to ko muna gida a zaune sai ya zo ya same mu.
Alhamdulillah, na gode da kika fahimci haka, Zainab. Allah ya miki albarka.
Amin.
Kin dafa taliya ne?
Dare, Dela, lafiya na ganku haka? Me yake faruwa? Na tambaye kun yi mun shiru, me yake faruwa? Assalamu alaikum.
Alaikum.
Sani.
Ka dawo ne?
Na dawo.
Kabir, ya hanya?
Alhamdulillah.
Sannu da dawo.
Yayi, me yake faruwa a gidan nan ne?
Me ka gani?
Na ga duk mutanen gidan jikinsu a sanye, kowa wani iri.
Suna neman su damu kansu ne akan abin da bai shafe su ba.
Kamar me kenan yaya?
Matar Jabir da kanwarsa na kora daga gidan nan, saboda na samu labarin irin tugun da suke shiryawa. Dan suna so su wargaza dangantaka da muke so mu kulla tsakaninka da kanwar Yahaya, Kamila. Kai ma kanka na son gargaɗe ka. Kai ƙoƙari ka nisance su, don baka nisance su ba, abin yana iya zama illa a tare da kai. Ka ji ko? Je ka ɗakin ka.
Kai, an gaya ma mu na wasa ne wai gwariya ba da magani an mutu. Wannan kaɗan daga cikin kuttun sharri na na buɗe baki-baki na zaro muku na miƙa musu.
Gaskiya ya baka da dama.
To ko ni da nake mace tsoron sharin yayanku nake ji, balantana dan namiji dan uwansa.
Haka ne, amma ina son ku ji wata magana, ba kawai na tsaya a nan ba. Ƙwarai kuwa. A yanzu na ɗaura ɗan ba na yaƙi da Ismail. Ahalinsa da duk tattalin arzikinsa sai na ga bayansu.
Sai ku ƙara azama ƙannena.
Ah, ba to anti ba. Ina son in ƙara jaddada muku wannan karatun don wancan karatun ya wuce. Musamman kai Ali, domin kai yanzu na share maka hanya, ba wata ƙaya da za ka iya takawa a inda na aike ka. Ma'ana, ina son ka je ka samu Samira ƙanwar Jabir, ka cusa kai ka mallake zuciyarta, ka kama soyayyarta ta zamto mallakinka. Ka fahimce ni? Ke kuma Kamila. Yayi. Amma ina so an ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Yanzu ba ki da sauran wata fargaba ko tashin hankali a gurin Kabir, domin an kakkaɓe miki duk wata kaska da take shan jinin Kabir. Kin gane? Saboda haka duk abin da kika san zaki, duk wani abu da kika san zaki iya ki jawo hankalin Kabir, duk wani abu da kika san ya mace za ta yi domin ta ja hankalin namiji ya ji yana ra'ayinta, shi nake so ki. Ba na son ki ja da baya kuma ba na son ki sarara. Inda kika san yaƙin duniya na uku, haka nan ɗauki wannan yaƙin da za a yi, domin yaƙi ne da ba a ƙare shi sai ran da na ga mun ci nasara. Kin fahimce ni? Allah ya ba mu sa'a.
Samira, ki haƙuri. Ki haƙuri Samira, na san kina da biyayya, kina da jin magana ta, kuma kina da ladabi da biyayya inda ya kamata. Ba wai ina so raba ku da Kabir ba ne. Na san abin da ya faru a gidan Ismail. Abu ne wanda ni bai mun daɗi ba, kuma na san ba ku ji daɗi ba. Amma na yi haka ne kawai don ƙwato miki mutuncinki. Yin hakan za ki ga amfaninsa nan gaba, ba yanzu ba. Ki haƙuri.
Taho gani ka kama ni ka zam yarda da ni. Soyayya farko sanadin suna tako rabuwa da rabewa babu. Soyayya farko sanadin suna tako rabuwa da rabewa babu. Sautin suna ɗaino.
Ha, Kabir. Na lafiya lau, tashi tashi, na gajiya. Alhamdulillah.
Dama yaya na zo ne in ba da haƙuri akan abin da ya Ismail ya yi. Da Allah da Annabi ya haƙuri.
Kabir kenan. Ah, ai na san ba laifinka ba ne, ba komai.
Sannan kuma yaya ina neman wata alfarma.
Ta me fa?
A gaskiya yaya ina son Samira.
Kuma ina son ta ne da aure.
Kabir, a na san ƙani kake a gurina. Samira kuma ƙanwata ce.
Haka ne yaya.
Kuma ba zan ce ba na ƙaunar ka ba ko ba na son tsakaninku haka aure ta ba. Amma ka iya ganewa cewar sigar neman aure ba haka take ba.
Haka ne yaya.
Ina ka fatan ka gane.
Haka ne yaya.
Magabatan kai kamata ka turo su neman maka aure, amma ba kai ba.
Yaya, haka ne.
Ta. Sannan abu na biyu, idan har na yadda zan baka auren Samira, to akwai wasu sharaɗai da zan kafa maka da in har ka cika su, to zan baka aurenta. Na farko Kabir, a rayuwa ana so mutum ya kasance mai dogaro da kansa. Da haka ka zama ka dogara da kanka. Abin da ya dangane abinci, tufafi, muhalli da wasu ababen more rayuwa na jin daɗi.
Amma yaya, ina aiki a ofis ɗin Ismail.
Ba haka nake nufi ba, ai dan haka ne maka wannan maganar. I zamana ka dogara da kanka, ka nemi na kanka na ƙashin kanka, ba ka zauna a ƙarƙashin dukiyar wani ba. Ina fatan ka gane. To idan har kai haka, ni dan in baka aurenta ni ba matsala ba ne a wajena. Ina fatan ka gane.
Na gane yaya.
To na gode.
Taho gani ka kama ni ka zam yarda da ni.
Labai, wannan su ne shi wancan wanda aka siya.
Ok, to.
Gaba ɗaya da tsarin kuɗin da aka kashe gaba ɗaya.
Kabir, lafiya kuwa?
Yaya, ina so ina tashi su ba mu guri don mai magana ta ɗan uwa da ɗan uwa.
Mun gama. Ina sauraron ka.
Yaya, a rayuwa ta kai kaɗai na sani, kuma duk wata ɗawainiya ta rayuwa kai kan na gode, Allah ya saka alkhairi. Amma daga yau zan koma neman gumina. Ga mu kullum motar da ka siya mu. Kuma yau zan kwashe kayana in bar gidanka.
Kabir, me ya faru?
Saboda kana so ƙwace min farin cikin rayuwata.
Wato kai a tunaninka farin ciki shine tarayya da wani talakawa ko?
Ganin su kake talakawa, ni kuma ne musu kallon yan uwa. Dan yanda ba su da komai ni ma haka nake. Allah ne kawai gatan mu.
Kai, kar ka mana rashin kunya ka ji?
Yaya, ba rashin kunya ba ce, gaskiya ce, kuma ka san ɗaci gare ta. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana nuni da ma'aurar mace dan nasaba, kyau, dukiya ko ilimi. Kuma na samu uku daga ciki a tare da Samira. Tana da kyau, tana da ilimi, kuma 'yar dangi ce. Amma kana nema ka hana aurenta.
Kabir, wannan hadisin da ka karanto yanzu kan ka san shi, ni na riga ka san shi. Hassan Limani na tura ka makaranta, ka je ka karance shi har ka zo za ka mai dawa. Kuma sanin abin da ya dace da kai ya sa na nemo ma Kamila, yarinya da ta fito daga zuri'a wadda mutuncinsu da martabarsu daidai yake da namu. Ka fahimta ko?
Yaya, amfani ilimi aiki da shi. Kamila kuma ba mu daidaita ba, saboda ɗabi'ar gidansu ɗabi'ar Yahudawa da Nasara ce. Ni kuma ba na son zuriya ta taso akan wannan turbar.
Dakata! Ba za ka shigo ofis ina ka zo ka same ni kana gaya magana ba. Ba zan jure wannan ba, kai ka sani.
Amma ban yi mamaki ba. Manzon Allah ya ce ka ji tsoron sakamakon mutumin da ka kyautata ma. Duk abin da kake buƙata a rayuwa na gama yi maka. Yanzu ka girma, ka zama mutum. Saboda za ka iya buɗe baki kai ma abin da ka gama, ka iya cewa abin da ka ga dama, kuma za ka iya yanke hukuncin da ranka yake so. Ba ko.
Yaya, wannan ba mummunan sakamako ba ne, amma za ka gane gaba. Na barka lafiya.
Kabir. Ina so ka san cewa kai yaro ne, baka san wuta ba. Amma yau ka saka ta. Za ta yi maka ƙunar da baka taɓa tunanin za ta yi maka ba. Lokacin da ka fahimci illar da wutar za ta yi ba, in ka dawo inda nake, za ka dawo a durƙushe da gwiwarka. Kana so in gafarta ma, amma ba zai yi ba, saboda malejin ka ya ƙure. Zan ba ka sa'a. Hello? Zo.
Haba mai gida. Yaron nan fa kaɗai ya rage maka a cikin danginka. Ba sai ka yi mishi haƙuri ba.
Bari in gaya miki wani abu ɗaya. Ko ni na haife shi, tun da ya zaɓa kansa wannan abun, to ba a yadda zan yi da shi sai da in bar shi abin da yake so.
Ai abin da baka gane ba, tunanin babba da na yaro ai ba ɗaya ba ne, don Allah fa.
Amma kin manta cewa lokacin da nake kamar shi na san abin da na mallaka a rayuwa. Shi ma gata ne mai yawa.
To yaron nan yanzu ya fita, ina za muka san za mu neme shi?
Look, in kin matsa da ki san halin da yake ciki, ƙofa a buɗe take, za ki iya fita ki je ki neme shi. Amma ni ba zan ɗaga hankali na akan magana yaran nan ba. Kin gane ko?
To ni yanzu ya kake so? Kai, ni na rasa.
Kina son zaman lafiya da ni? Dan Allah ki daina wannan maganar. In dai kina magana yaran nan, to za mu samu tashin hankali da ki. Ki bar wannan zancen, ba na son ƙara jinsa.
Ai gwanda ɓeran masallaci.
Har ka tuna min da wata waƙa.
Wai wace ba?
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba.
That's it. I love that. Kuma fa haka ne fa. Amma ni ka san yanzu me yake damuna? Kawai yanda za a yi in shawo kan yarinyar nake.
Ai ziyara ya kamata kawai mu kai mata.
Ai tun da gamu, tun da akwai naira, kawai tashi za mu yi, tun da ka san cewa zuciya tana iya juyewa in dai da naira.
That's it. I chill. Haka nake son ka. Abin da ya kamata a yi kenan.
Shi fa irin makircin kawai duk da ya sani kenan.
To shi kenan, ba damuwa.
A har da wani ɗan haɗi kuma kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya. Barka da yamma.
Barka da.
A gida. Lafiya. Yaya, wato dama nazari ne akan umarnin da ka bani. Sai na ga gata kake so ka yi mun. Shi sa na yanke shawara na fito neman na kaina. Na haƙura da duk wata daula da kuma arziki da nake ciki.
Yanzu me kake so ne maka?
Yaya, so nake dan Allah ka taimake ni ko da ɗakin mai gadi ne in samu in zauna a ciki.
A Kabir, gaskiya hakan ba za ta yi ba. Saboda kuwa idan na aikata haka, Babu mamaki yayanka zai iya faɗin duk maganar da ya ga dama, zai iya ci mu mutunci. Sannan kuma ba na son abin da zai kusanta ka kai da Samira. Saboda haka sai dai ka yi haƙuri.
Kai yaya ne a gona, ka kuma ban dama. Yanzu in na bar nan ban san inda zani ba, ban san hannun da zan faɗa ba. Kuma gashi ba halin komawa gida. Amma yaya, ina tunanin ni ƙani ne a gurinka. Kuma duk halin da na shiga za ka iya taimaka mu. Amma na gode. Na barka lafiya.
Dakata. Kabir.
Na'am yaya.
Zauna. Shikenan. Babu damuwa, amma zan baka ɗaki. Amma akwai sharaɗi. Ba kai babu Samira. Har sai ka mallaki abin da za ka riƙe kanka da kuma abokin zamanka.
Na gode yaya. Na gode. Na gode. Na gode yaya.
Inna lillahi. Lafiya, Samira? Menene yake faruwa? Menene? Wani abu aka miki? Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Komai ya tsanani yana tare da sauƙi. Ya haƙuri, ki daina kukan, kin ji? Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Taho gani ka kama ni ka zan yarda da ni.
Taho gani ki kama ni ki zan yarda da ni.
Taho gani ka kama ni ka zan yarda da ni.
Taho gani ki kama ni ki zan yarda da ni.
Ni burina abin so kai mini agaji. Ka nuna son ka a fili dan na gaji. Ga tunani da fargaba, in ka bar za na shiga hadari. Taho gani ka kama ni ka san yarda da ni. A hakika a duk mata yau bayani, in nai dace masoyi kai mana lamani. Na daɗe kan san ka zan so a ce ka kira ni. Ka ‘yanta na a harkar so kai mini izini.
Na yi gudu na faɗi na yi fargaba, a zuciya na rasa wace ta gaba. Na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka da idaniya. Taho gani ki kama ni ki zan yarda da ni.
Gani jani duk inda ka je ne zan shiga. Na yi kuka idaniya ta da diga. Kan rashin ka da ganin ka, na gan ka zane ya fari. Taho gani ka kama ni ka san yarda da ni.
Zan je in yi kwanciya, duk inda na je in na je bana dariya. Na yi jinya na tashi, ku zo ku daga ni da soyayya. A harkar so yau kun saka ni a tsanani.
Kai kaɗai ne ka sanya walwala, shi ya sa ni a kullum in na yi alwala. Na yi sallah zan yi roƙo gurin Allah masanin sirri. A harkar ƙauna kar ya saka mini tsanani. Taho gani ka kama ni ka san mai radadi.
Taho ka niki kama niki zan yarda da ni.
Taho gani ka kama ni ka san yarda da ni.
Taho ka niki kama niki zan yarda da ni.
Taho gani ka kama ni ka san yarda da ni.
Taho ka niki kama niki zan yarda da ni.
Taho gani ka kama ni ka san yarda da ni.
Taho ka niki kama niki zan yarda da ni.
Kai, amma wannan yaro bai kyauta ba.
Ba komai, ya je can ai kansa yi wa.
Amma da an jawo shi, an fahimtar da shi cewa gata fa ake so a yi masa ko?
Ba ɗan banza. Muna nan da kai tashi za ka kawo shi.
Amma abu bai yi kyau ba.
Ya magana files ɗin ka gama da su?
Na gama da su. Kai kawai ake jira kai approving sai a saka.
Ok, to yanzu ka je ka turo mu accountant ɗin su. Sai ba shi ba.
To shi kenan. Sai haƙuri. Kai kuma ga alkawarin da ne muku kai da abokanka ko?
Ai, na gode.
A ba matsala don shi. Go and enjoy yourself. Na dawo gare ka kai kuma. Wato, na samo mana wata hanya mafi sauƙi da za mu warkar da kanmu daga wannan bautar da muka daɗe muna wa Ismail.
Ina jin ka.
Akwai wani kamfani da na je na yi rijistar sunansa mai suna AY Holdings. Wannan kamfani zai zo domin sayan shares a Ismail Group of Companies. Abin da ya sa ka ji na neme ka, ina son ka zama ɗaya daga cikin mutanen da za su assasa su takura sai an sayar da wannan shares ɗin ga wannan kamfani.
To, kamar ya kenan?
In za ka lura yanzu Ismail ba a cikin hayyacinsa yake. Kwata-kwata hankalinsa baya kan kasuwancinsa. Kaga wannan hanya ce mafi sauƙi da za mu cimma burinmu. Mu ma mu yunƙuro mu gina kanmu.
To, ba zancen gina kan ba. Ni nawa ka san me ke nawa ka san.
Awwal accountant, a duk 100%, 20% shine kasanka.
To, na ji.
Hey, wait, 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 tsaya, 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 ga wannan ƙaramin mara kunya, ga wannan ƙaramin mara kunya, tsaya mana. Hey,
Lallai nama ya samu.
Kai talaka, ina zaka?
Na ruwanka da inda zani, inda zani bai shafe ka ba.
Tsagiranci zaka mana?
Wannan ba tsagiranci ba ne, abin da ku gaya min ne na mai muku da shi.
To zagin mu zaka yi?
Wannan kuɗin kawo su.
Wannan kuɗin? Asalin kana ƙarfi kwata.
Kai, kana so sai mun koya ma darasi ne?
Sai dai ni in koya muku darasi dan na lura duk ku ne ba ku da tarbiyya. Faɗa za ku yi da ni? Da ni?
Yawwa, injiniya.
Ina jin ka.
Na Allah, abin da nake so a yi ƙoƙari a kammala aikin nan da wuri.
Haba haba Alhaji Jabir, ai kai kada ka damu, insha Allah nan da sati 2 komai zai kammala.
Yawwa, yawwa, na gode.
Ai wannan ba wai damuwa ba ne.
Ai baka bi na dama wani cikon kuɗi ko?
Ai komai, ai kai yana jin daɗin aiki da kai.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, na gode. Masha Allah, to na gode. Ah, lafiya? Bismillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na san bakonka ne shi sa.
Gaskiya ne. Ah, Kabiru, lafiya? Subhanallah. Sanu? Kai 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 kai. Ka la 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 sanu. Bismillah. Salamu alaikum. To to to. Salamu alaikum, ga mara lafiya. Salamu alaikum, shigo shigo. Salamu alaikum. To a hankali. Tashi tashi tashi.
Lafiya?
Sake samu ruwan zafi da Allah da tawul. Maza.
Je ki juye ruwan abincin nan.
Maza maza samu da Allah.
Lafiya?
Ina fa lafiya. Maza maza kawo kawo maza mana kina ina?
Na?
Maza ki kawo.
Ke ki kawo. Sannu. Me ya faru da shi?
Kawo. Sannu Umar, na gode kaji.
An Jabir, ni zan
To Umar, na gode. Allah saka da alheri. Wallahi sallahi ga miki.
Kai karki tare da
To muka gan shi a cikin wannan yanayin. Sannu.
Me ya faru da shi?
Sannu ka biyu. Sannu ko?
Sannu masa hankali. Ke.
Sannu sannu.
Da hankalinki mana, ki haƙuri.
Ko sirkar wannan baki ba ko?
Me ya faru da shi? Sannu.
Sannu ko?
Meetings muka yi da yawa yau. Duk na gaji.
Salamu alaikum.
Dare lafiya da yau?
Ina fa lafiya. Wasu 'ya'yan iska sun tare Kabir, sun yi mai raunuka, sun sassara shi. Yana can rai a hannun Allah, numfashi ɗaya bayan ɗaya.
Na shiga uku. Me ya same shi? Me aka yi mishi?
Kin shiga uku dai, dan ni ban shiga uku ba.
Me ya same shi daidai ina aka ji mishi ciwo?
Sun mai rauni ba abin da ya ƙara ban tausayi irin saran da aka yi wa kansa kyaran tsaye da Allah.
Na shiga uku, na lalace.
Ah, da Allah, kai kai. Ɗau, ɗau, ɗau. Look, ba na son hayaniya a cikin gidan nan, kin gane ko? Musamman yanzu da nake cikin halin Na gaji ɗin nan.
A samu aje hannunka ba riɓe ka yanke ka.
Ba za a je a dubo shi ba.
Hannunka ba riɓe ka yanke ka.
Da can da yake zaune a gidan nan an yi mai haka? Ba shi kai kanshi can ba?
Alhaji, ƙuruciya ce da kuma ƙaddara ta riga fata.
To shikenan, sai ka ɗauka Allah ya kaddara hakan za ta faru da shi a inda yake, mu kuma Allah ya kaddara ba za mu samu damar zuwa ba.
Dan Allah ya haƙuri mana, mu je mu nemi yaron nan.
Numfashi ɗaya bayan ɗaya tsarin tausayi Numfashi ɗaya bayan ɗaya.
Ke ma kin san ba zan je ba.
Abin da ya ba daɗi, mahaukaci ya ci kashi.
Amma kwakwalwar shi bai kashe ba ko? Ba da ka gan shi da idonka. Ya haƙuri.
Ba inda zan.
Dan Allah.
Babu inda zan.
Ha! Amma fa na ji daɗi, ka burge ni. Dama haka ake son namiji, idan aka yaga mai rigar mutunci to ya rama.
Ai ya gani ne tsagerancin shi yayi yawa. Shi yasa kawai na je na daidaita mai.
Na gaya maka fa ka burge ni. Wannan dukan da kuka yi ba dukan ku ba ne, nawa ne. Kuma har tukwici sai na baku akan wannan abin da kuka yi.
Godiya muke yaya.
Ayya, ina ma kun kashe mun shi kowa ya huta.
Ya abin da ya sa wa kashe shi ba gani ne in da kashe shi zan lalata ma budget ɗina. Ka gani kuma zan auri Samira. In ya so shi kuma Kabir ɗin sai ya auri Kamila.
Wannan kuma menene? Ai in da mataki sai a koma hagu. Dan ya mutu sai me? In ya mutu shi kansa yayansa Ismail ƙyale shi zan yi? Ai ta kansa zan koma. In diran masa in aika da shi barzahu. Sannan in jira akan dukiyarsa. Sai me? ‘Ya'yansa ƙanana ne. Matarsa ba abin da ta sani akan harkar kasuwanci. Sai abin da na ga dama kuma dukiya ta dawo hannunmu. Wa ana? Kamila, ya aka yi? Allah ya ban mun kai ɗan ƙanina.
Yawwa, abin da yasa na kira ku. Wata 'yan nasiha nake so muku. Na fuskanci kuna son junanku tsakani da Allah. Ko ba haka ba? Ba ina so ne wai in raba tsakaninku ba. A'a. Ina so ne dai in muku nasiha ko in tunasar da ku cewar ku riƙe haƙoƙi na addinin musulunci da kuma zamantakewar ku. Kuma ku guji sharrin shaiɗan, saboda ka san shi shaiɗan ina kaiwa ne ya kawo. Kabir, a gobe in Allah yadda kamar yadda na maka alƙawari za ka fara zuwa gareji, zan wa manaja na magana na kamfani in haɗa ku da shi ku yi aiki tare. Daga baya kuma Allah ya sa ka mallaki hankalin kanka, ka kuma mallaki abubuwan da ya kamata, sai muku aure.
Yaya, na gode. Allah ya saka da Allah ya baka abin da kake nema duniya.
Ba komai. Ke baki ce komai ba. Ja'ira. To ku je, Allah ya muku albarka. Allah ya ba da zaman lafiya.
Farraku yau ya gushe, ƙaunar mu ba fargaba. Da muna cikin keji yau kuma ga mu fili sake. Farraku ya kare ba mu da sauran fargaba. Farin ciki ya same ni a da zuciya kullum kuna. Da ni da ke wai mai farraku a yanzu ko an yi sulhu ba farraku.
Farin ciki ya same ni a da zuciya kullum ƙuna. Da ni da kai wai mai farraku a yanzu ko an yi sulhu ba farraku.
Abin da nake so na samu, zuciya ta yau sanyi. Rashin lafiya ta na warke, duniya ta yau sauyi. A baya na afka tarkon zafi, yau gana a sanyi. Tunda an yarda miyo aure, duniya ta yi min daɗi. Alkawari mun kulla ba farako.
Ce in so cuta ne, haƙuri ko magani. Kan san kina tsaya, ban ji kuma ban gani. Dukkanin sirri na karɓa ki adani. A gona babu kamar ki kuma kin sani. Daɗi ya zo ni da ke babu farako. Farin ciki ya same ni a da zuciya kullum kuna da ni da ke wai mai farako a yanzu ko an yi sulhu ba farako.
Mahaƙurci ne mai dace a zahiri, haƙurin da muka yi gashi yau mun ci gari. Allah ya amsa mana roƙo sai badare, ka bani so in baka ƙauna ba fahari. Alƙawari zo mu ƙulla ba rago.
Jin daɗin zuciya samun abin da take ƙauna, ba sauran damuwa zancen bikin mu mun tattauna. In na sanyo shadda a tamfake ku ranar murna. Auren mu in an kai ɗaurawa da ni da ke mun kai tarewa. Zaman lumana za biyo da ke ba farako.
Yawa alaikum salam. A'a. Kamila 'yan mata. Lafiya na. Ba gajiya. Ya gida. Samira! Samira!
Na'am.
Ya karatu?
Gani.
Ya Kamila.
Samira, ki haƙuri da abin da ya faru a kwanakin baya. Sharrin shaiɗan ne, amma insha Allah hakan zai ƙara faruwa.
Samira.
Na'am.
Ai duk mutumin da ya maka laifi, ya gane kuskuren sai ya zo ya roƙi ka ka yafe masa, yana da kyau ka yafe masa. Ki yi haƙuri kin ji?
Kuma ina so in gaya muku wani magana. Anti, ki zama shaida. Kabir ya yi taka tsantsan da gun da zai dinga zuwa. Kai hatta har abincin ci da na sha. Saboda rayuwar shi tana cikin hatsari.
Hatsari kuma kamar yaya?
Anti, ba ku san abin da na sani ba.
Haka ne.
Abin da na zo gaya muku kenan, ni zan tafi. Sai an ji.
Mai gida, ba za ku koma ofis ba ne yau?
Ba zan koma ba, na tashi.
Lafiya dai ko?
Jikin na wanda yake dan jin shaka haka dai ba da.
Ayya, haka ne, ga idan kuma ya dan look dull. Sannu. Wai so nake in je gurin ajiya?
Ba damuwa, sai kin dawo.
Ta.
Amma me yasa ta rayuwa tana cikin haɗari?
Ni ma shine abin da ya ɗaure mana kai ni da Anti Zainab.
Kuma na gani ba wani aboki ba ne da ni bare ya ce zai sana cikin matsala ko wani abu.
Ni ma haka na gani.
Amma ba komai, da Allah muka dogara.
Kuma shine jagoran dukkanin al'amuranmu.
Ba komai. Zan nemi ta da in ji komai ke faruwa insha Allah.
To Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Wasallam.
Ismail, ya ai yanzu baka shirya ka tafi ofis ba?
Ai ba zan je ofis nan ba ne yau saboda jikin nan nawa ne nake jin sa haka haka.
Ismail, ka faɗa min me yake damun ka dan Allah.
Ba komai.
Ya za ka ce min ba komai bayan na san ni mijina ba aka yake ba? A'a, ni ban yadda ba, ka faɗa min dan Allah ai na ce ma. Ko akwai taimakon da zan yi a kai.
Wato magana yaron ce take bani mamaki. Yanzu shi wannan yaron yana nufin kenan ya tattara mu gaba ɗaya ya cire mu daga cikin al'amuran rayuwarsa? Eh?
Kai, ka yi haƙuri Ismail. Ka bar min ne komai a hannuna, zan na san matakin da zan ɗauka a kan zancen nan.
Kin tabbata?
Allah ya yarda.
Allah ya baki sa'a.
Anti? Lafiya ne?
Ina fa lafiya. Mijina ba shi da kwanciyar hankali a kanka, ai ni ma ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba.
Anti, me faru?
Kabiru, kai ne ya faru. Kabiru, ka san mutumin nan kai kaɗai ka rage mishi, amma sai ka dinga wahalar da shi akan wani dalili, Kabiru?
Anti, ke ma kin san ina ƙaunar yayana a rayuwata sosai. Dan ban da wanda ya wuce shi. Amma ki ma haƙuri. Ki ban ɗan lokaci kaɗan, in Allah da zan dawo gida.
Gaskiya ka dawo gida fa. Ka dawo ne.
Anti, na miki alƙawarin Allah da zan dawo gida.
A'a.
Ina mota take ne? Ban ga motar
Yana can a can tsallake na batta.
To mu je da kai.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Ya kuma baka lafiya.
Mai gida, me yake damun ka ne?
Me yake damunsa? Me ko yake damunsa in banda maganar yaron nan Kabir? Ya ɗauki magana, ya ɗauki abu ya sa ƙoƙoransa. Duk ya biya damu kansa, gashi yana neman ya hallaka kansa. Yo ni da ko a ciki na na haifi ɗan banza ya ce zai min irin wannan abun, ba na fidda shege daga cikin raina ba. Balle ƙani? Akan me? In za ka haƙura ka haƙura, duniya ce ta fi bagaruwa jima ya je duniya, ko ba haka ba?
Yahaya.
Ismail.
Karka ce haka.
To.
Karka manta fa a duniya ba ni da wani wanda ya rage mu a matsayin dangi na jini illa yaran nan Kabir. Dole in lallaɓa shi.
To, Allah ya sauke. Mai gida, zancen takin nan ne na wajen gwamnati. Sun karɓa contract ɗin daga hannunmu.
An ba wani kamfani wai shi AY.
AY Investment Limited.
Inna lillahi.
Inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa
Mene?
Sannu.
Mene mai gida? Ya kuce ne. Wayo Allah na.
Ɗauko mota ka ta bakin ƙofa. Ɗauko mota, ɗauko mota, ɗauko mota. Ɗauko mota.
Allah duba mun me ya same shi.
Kin tabbata abin da ke gaya min ko gaskiya ne?
Kana ganin zan iya ma yayyena da muke uwa ɗaya uba ɗaya sharri ne?
Ai abin ya ɗaure mun kai.
Amma an kana ganin ƙarya ne, ai gani ya kore ji.
Ai ni da kuka kashe mu sai na fi farin ciki fiye da wannan abin da kuka yi.
Anti, lafiya ne?
Ina fa lafiya. Mijina ba shi da kwanciyar hankali a kanka, ai ni ma ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba.
Anti, me faru?
Kabiru, kai ne ya faru. Kabiru, ka san mutumin nan kai kaɗai ka rage mishi, amma sai ka dinga wahalar da shi akan wani dalili, Kabiru?
Anti, Wannan yaya ya kai haka?
Amma dan Allah dan Annabi Kabir, ina roƙon alfarma a wajenka. Dan Allah kar ka sa sunana a cikin wannan magana. Saboda zai iya jawo gaba ta illa masha Allah tsakanina da su.
Ba komai Kamila. In Allah ya yarda zan yi kiyaye duk wani abu da zai kawo sunanki a ciki. Allah in ba ki damu zan tura a cikin wayata. Yawwa.
Ka ki cin komai.
Ai ba na jin marmarin komai ne. Wai yaya ya zo kuwa?
Gaskiya bai zo ba tun jiya dai da muka kai ka asibiti har yanzu ban gan shi ba. Rabona da shi kenan.
Amma lafiya kuwa?
Ai mai gida ko ma ba lafiya ai ya bugu waya ya ji a jikinka. Yanzu ba za ka ɗan ci ko wani abu ba cikinka ya ɗan ɗauka?
Ba na marmarin komai ne, sai dai ki kawo min fruit sai in jarraba.
Likita, ka ji abin da muke so kai mana kenan.
Eh to, dama mu aikin mu likitoci ai ceton rayuka ne ba kashe abu ko?
Ban fahimce ka ba.
Eh, doctor, ka san arzikin da zaka samu kuwa idan wannan abu ya tabbata?
Ina so ku sani likitoci ba wani kuɗin da zai ruɗa musu idanu. Sannan ku yi la'akari da ni ne family doctors ɗin Alhaji Ismail. So idan na sa hannu ko aka sa na yi amfani da wata dama aka kashe Alhaji Ismail, ina cikin matsala. Ko ka san da haka?
Doctor kake kowa, wai me yasa arziki yana binka kana gudunsa?
Ina so ka sani asibitin mu ba karamar asibiti ba ce, kowa ya santa. So ba zan so yin amfani da wannan damar a kashe wani bawan Allah ba saboda haɗuwata da Ubangiji na.
Sai ka gama jin sirrin mu sannan ka ce
Kai. Ba kai da ka gaya zauna. Zauna. Ita dama rayuwa shine ka ba da haɗin kai ka ƙaru, ka ƙi ba da haɗin kai ka faɗi. Ka zo ka ji sirrinmu, ka ƙi ba da haɗin kai, kaga kuwa tafiya barzahu ya tabbata lahu a gare ka. Ba da daɗewa ba za mu in ka ga ka fita daga gidan nan sai dai gawar ka. Kai.
Ko ka amince za ka yi aiki ba?
Yes!
Ɗauko mana makami.
Menene?
Don't move. Put down.
Me faru?
Don't move.
Me muka yi? Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yalla ina da magana. Ni ziyara da kawai.
No, no.
Ƙarya yake tare suke.
Jabir Minu, bitar kwalli kuma? Abin kuma ya koma shari asabar ni. Ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka ɗauke wannan kafin a wuya na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haɗe shi.
I said get up! To ai kan da
Yaya, dama akwai wata alfarma da nake nema a wurinka.
To me yake faruwa, Kabiru?
Tunda yaya Ismail ya gane kuskurensa, ka yi haƙuri ka yafe masa ku shirya mana.
Kai, amma Allah ya maka albarka. Kamar ka shiga zuciya ta abin da nake so kenan in gaya maka. Ya kamata dai komai ya riga ya wuce.
A Zainab da Kabir, ba wai na ƙi jin magana ku ba ne har abada. Ismail yana raina kamar yadda yake da can. Saboda haka na fi so ya zo da kansa ya roƙi gafara a gare ni.
Gani nan amini na. Kai haƙuri. Hakikanin gaskiya na gane kuskure na. Na kuma san cewa dangantaka da ke tsakanina da kai soyayya ce ta tsakani da Allah. Ba magana gaba.
Ka yi haƙuri, ka gane? Na san ban kyauta maka ba.
Kai shiru da Allah, ka bar wannan furci. Ka san cewar ina ƙaunar ka, kuma zumuncin ba zai yanke ba in Allah yadda. Don wannan ne ba komai na haife maka.
To, na gode.
Zauna.
Sa Hajara da yara?
Wallahi cewa ta yi gaskiya ba za ta iya zuwa ba domin tana jin nauyi akan abin da ya faru a baya. Amma in na zo na same shi muka sasanta, to nan gaban Allah ya sai mu zo tare da ita.
Allah sarki.
Wannan ai duk ba komai ba ne, ya wuce in Allah yarda.
Insha Allah.
A yanzu abu ɗaya ya rage mana. Tunda mun tare ɗin nan, yaran ne ya kamata a sa ranar su ko ai magana sa ranar su.
A da wuri haka?
Gaskiya kam. Don bai kamata ma a ce an tashi a nan ma ba za a tashi ba sai an sa lokacin biki.
Ko?
Gaskiya. Ko?
To shi kenan tunda kun yanke haka.
Amma yaya, dama akwai wata shawara da mukan yi da Samira.
To kaffa kuma da hannun agogo baya kuma.
Samira, ki faɗa mana. Ba ki sani ba, ki faɗa mana.
Kai, kar ku mai da mu shashashu. Ku buɗe baki ku yi magana mana, ku gaya mana menene.
Ai ta sani, ta faɗa mana.
In magana ma kun yi shiru.
Bari dai in yi belin su. Dama ba wani abu suka yankewa a junansu ne suka yi shawararsu. Yarinyar nan Kamila, saboda irin ɗawainiyar da ta yi da ita ma gudunmawar da ta bayar wurin wannan matsalar da ta taso a kan rayuwar shi Kabir, suka yi shawara ya kamata a haɗa da Samira da Kamila, Kabir ɗin ya aura duka.
To shi kenan tunda kun yanke hakan ai ba komai ko?
Shashanci ne da Allah irin na yara kawai wannan. To mu ma kanmu da ko gamba mu kwalkwalkwal da mu. Kwalkwal.
A kai, bayan na ji labarin yar Dubai, Balarabiya.
Mu ɗin dai kenan, su dai a ba su su yi abin su.
To shi ke, wannan ba matsala ba ne. In Allah da ni kuma zan ɗauna yin duk abubuwan da ka sani na gadaje, ina ga Dubai ɗin da zan je sai a sayo musu. Komai da komai.
To mu kuma da ni da Hajara mun ɗauki nauyin duk abin da za a kashe da abin da za a ci da komai na bikin.
Tam. Allah ya saka da alheri. Amma ina da matsala ɗaya.
Kina Allah ya
Kuɗin nan da na watsa ma, da Allah ka damun da su.
Wannan kuɗi ai na siyo yayanka abu. A'a, in kuma za a maida ni a dawo da kuɗin ka to shi.
Na ɗauka suna na ajiye. A ko za mu tafi gareji yanzu? To alhamdulillah.
Babu mujadala ni dai yau sharadi zo mu zauna.
Mai raga ka tsaya abadan da'iman. Hayaniya Allah muke godiya.
Babu mujadala ni dai yau sharadi zo mu zauna. Azal da kudiri na ni da ke baban rawa.
Babu mujadala ni dai yau sharadi zo mu zauna. Bi azallan kudiri na ni da kai ba farra. Ayya sassani ba mu kusa fisa ba ni da kan fisa.
Hali muke haula abadan babu
Ni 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 da kai mun zauna kullum farin gani.
Sama o sama dai bari ta yaɗa kala da kyan gani.
Ni na yi kwalliya ta so ka gani farin gani.
Ga ruwan sama mai daɗi mai farin gani. Karko ba da ni, ni da ko ba ma fara.
Ayya sassani ba mu kusa fisa ba ni da kan fisa.
Hali muke haula abadan ba faraku.
Mai raga ka tsaya abadan da'iman mai raga.
Mai raga zuciya ta ke na baiwa da'iman.
Ka taho don kai ceton raina da'iman.
Ƙaunar ki na sa ta yau mini kuna.
Abadan na rantse ba wani mai jana da'iman.
Ga kibiya ka cillo ta soke ni na yi kowa kai ce abadan da'iman mai.